Wannan yana tambaya dangane da matsayin mutumin da ya salla ashan, ko zai iya zuwa kuma ya yi wasu salloli da daddare nashi shi kaɗai a gida? Zai iya yi idan har adadin da suka sallata a masallaci bai cika sa mafi yawancin abin da aka samo Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ba. Misali, Annabi yana yin sallah raka'a 11, haka as-sayyida Aisha, Allah madaukakin sarki ya yarda da ita, ta ba da labari. Baya wuce 11 ɗin nan, ko da azumi ko ba da azumi ba. Sai kuka zo masallaci, sai aka samu ainihin liman ya yi raka'a biyar. Kaga har yanzu akwai sararin a wannan dare za a iya karasawa da raka'a shida kenan. Ina fata an gane. To in ka je gida, abin da ya fi dacewa sai ka takaitu akan biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama. Wallahu a'lam. Ina fata an gane. Idan kuma har ta cika adadin, to abin da ya fi dacewa, in ka tashi da daddare don yin ibadoji, sai kai karatun Alkur'ani da zikirori da wasu addu'o'i. Shikenan, sai zama ka bugi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan.